Da suka ce Allah subhanahu wa ta'ala shine Ubangijinmu, summa staqamu, shi suka daidaita. Allah ta'ala ce tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku za su yi ta sassaukar musu idan mutuwa, in ranar mutuwarsu ya kai, mala'iku za su sauko musu. Mutuwan da ake bayanin shi, yanda zafin shi yake, da yanda sarmakatan shi yake, da yanda magajin shi yake, da yanda fitinan shi da musiban shi yake, Allah kiyaye kowa. Bayin Allah wanda suka ce kamar Ubangijin Allah shine Ubangijin su, kuma suka daidaita akan abin da Allah ya dora su da Annabi Muhammad, idan mutuwan ya zo musu, idan mala'ikun nan sun sauko, abin da za su ce musu ne: Allah ta khafu, kada ku ji tsoro, kada ku ji tsoro, inda za kunna, inda za kunna an yi shiri, ana maraba, ana jiran ku. Kada ku damu, inda za kunna daɗin shi da ni'iman shi da kwanciyar hankalin shi ya fi ma inda kuke. Shi yasa Allah ta hafu, kada ku ji tsoro. Farkon bisharan da za a gaya ma waɗanda suka ce rabbuna Allahu summa stakamu, ma'anan abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ma wannan sahabi kenan. In dai mutum ya riki wannan igiya guda biyu, to shi bai da wani damuwa duniya, haka kuma bai samun wani damuwa a lahira, sai dai in me shi in bai riki imani da Allah da daidaituwan nan da gaskiya ba. Mala'iku da su ce musu Allah ta khafu, kada ku ji tsoro, wala tahzanu, kuma kada ku yi bakin ciki da dukiyar da kuka tara a duniya, ko kuwa iyalan kuna ga za ku te ku bar su, wa zai kula muku da su? Kar ku damu da wannan. Allah shine wanda yake karewa bayin shi dukkanin abin da ya mutu ya bari, domin Allah shine mai jibintar lamarin bayin shi. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi. Ce wala tahzanu, kada ku yi bakin ciki. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna, za a yi musu bushara da aljannan nan da kuntum tu'aduna, wannan kuka kasance ana yi muku alkawalin shi, cewa idan kun bauta wa Allah, in kun imani da Allah, kuka saya hanya madaidaiciya, as-siratul mustaqim, kuka yi imani da Allah imani na gaskiya, kuka saya kan hanya madaidaiciya, to alkawalin aljanna Allah ya yi alkawali zai baku. Domin Allah ta'ala ya fara ce tilkal jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'maluna. Wani ya ce wallazina amanu wa amilu salihati, ya ce ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. To don haka ana musu bushara da samun gidan aljanna. To don haka Allah subhanahu wataala ya riga ya gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce fastaqim kama umirta, ka daidaita, ka tabbata kamar yadda aka umarce ka, saboda ka tabbata a karantarwar Alkur'ani da na sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ita ce abin da yake da muhimmanci a cikin rayuwar bawa mummuni. Kada ka kara, kada ka rage, kada ka yi wa Allah shishigi, kada ka yi ma Annabi Muhammad gyara. Shi yasa fastaqim kama umirta, kai dan adam ka daidaita kamar yadda Alkur'ani ya hore ka, kamar yadda Annabi Muhammad ya umurce ka. Ya ce wa man taba ma'aka, da kai kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka musulunta tare da kai, ka daidaita kamar da aka umarce ka kai Annabi Muhammad, sannan kuma da waɗanda kuma suka yi imani da kai Annabi Muhammad, wala tatghaw, kada kai shishigi. Amma idan ka lura yau yanda muke tafiyar da addini, da yanda muke tafiyar da zikiranmu, da yanda muke tafiyar da tasbihatinmu, da yanda muke tafiyar da salatanmu, da yanda muke gudanar da harka na ibada, akwai shishigi ko ba shishigi? Yau idan ka lura da jana'izan da muke yi yau, ya saba da fastaqim kama umirta, kul amantu billah summa staqim, ya saba da koyarwa na Annabi Muhammad. Idan muka duba salo na zuwa bison gawanmu, ya saba karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Idan ka duba salon salatayyanmu da muke yau, ya saba da na Annabi Muhammad. Idan ka duba salon harka na sallah da zikirayya, ya saba da yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Kuma gashi Allah na ce mana fasta, yana ga da Annabi Muhammad fastaqim kama umirta, ka tsaya ka daidaitu kuma yanda aka umurce ka. Annabi Muhammad aka gaya mishi haka nan fa, aka ce ya tsaya Inda aka umarce shi. To ina ga ni da kai mun da ba annabawan nan ba ne, kuma gashi nan muna yin kuma abin da ba umarce mu ba, kuma har muna ganin cewa yin ma har muna nuna irin ladan da za a ba mu. Allah shi ne wanda ya kamata ka bautata mishi har mutuwa ya zo maka, ka daidaitu kan abin da aka dora ka a kai, kana kai har mutuwa ya zo maka. Don haka Allah ya gaya ma Annabi Muhammad, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ka bauta wa Ubangijinka har lokacin da mutuwa zai zo maka. To haka ake son bawa duka yayi, domin Annabi Muhammad shine shugaban annabawa baki ɗaya, kuma mu al'umman Annabi Muhammad ba wanda za mu yi koyi da shi kuma bayan Annabi Muhammad. To duk wanda ya yarda ya yi imani da Annabi Muhammad yarda na gaskiya, ya zamanto duk abin da za ka yi wanda yake aiki na ibada, na neman lada, na neman samun kusanta tsakaninka da Allah, ya zamanto ka yi shi ne a bisa ga koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Amma idan ya zamanto ka yi shi ka kara ko ka rage, to kenan baka daidaita inda aka ce ka saya ba kenan. To don haka, yawon bayan Allah, wurin ibadunmu mu san me muke yi wurin, kuma mu san wa muke bauta da wa. In dai mun ce muna bauta da Allah ne, to shi kenan ga abin tambaya. Shin abin da kake yin nan karantarwa na Alkur'ani, koyarwa na Annabi Muhammad? Amma yau in ka lura, inda Allah ke ce ma Annabi Muhammad fastaqim kama umirta, ba wannan ne muke bi ba. Muna kallon malaman da muke son su, idan sun ce mu yi wani abu, ba za mu tambaya shin Annabi ne ya ce a yi ko Alkur'ani ne ya ce a yi ba. Tunda malam wani ya ce a yi, tunda shehu ne, yana da jama'a, ya girma, ya samu shekaru da yawa cikin karatu, kuma ana kiran shi malam, ya shahara a unguwa ko ya shahara a gari, shikenan idan ya ce a yi abu, ba bincike, ba ce komai, kawai shi aka yi, kuma an san kamar shi ba annabi ba ne. Zai iya sa son rai cikin addini, zai iya yin kuskure, sannan kuma zai iya yin daidai, kuma shi ba masumi ba ne. Amma da ya ce a yi abu kaza, in ka zo ka ce kamar to Annabi ya yi, sha ce kaga wane munkiri ne ko ba wahabiye ne, ba saboda kuma saboda ka ce Annabi ne ya ce a yi ko Alkur'ani, laifin da kai duka kenan. Daga nan sha ce ke makiyin Annabi. Ka duba mutumin da ka ce yi abu, ya ce maka Annabi ne ya ce a yi ko Allah ya ce a yi. Ka duba sunan Annabi ka kira fa, amma saboda ana so a yi maka sharri, sha ce wai kai ne makiyin Annabi. Amma wanda ya sa wasu, ko ya sa ku, ko ya sa mu, ko ya sa ta, ko ya sa su, su yi abin da ba Annabi ya sa su ba, shi wannan bawan Allah shi dai ba makiyin Annabi ba ne, tunda shi shehu ne, shi sa ko mai faɗi daidai ne, shi jikan Annabi ne. Kuma shi ka san cewa kamar kuma Allah bai aiko mana jikan Annabi ba. Abinda Allah ya aiko mana shine Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. To don haka addinin Musulunci Allah da kanshi ne ya shar'anta mana da shi ga baki ɗaya, tun zamanin Annabi Nuhu alaihi salam har zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa idan ka kara wani abu nan da nan sai a gane. Shi yasa duk wanda ya kara wani abu kuma idan an faɗi bai da hujja, sai zamanto abin fushi, abin gaba. Allah ta'ala ce mana: شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كبر على المشركين ما تدعوهم إليه. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi, ya ce شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا. An riga an shar'anta muku daga addininku ما وصى به نوحا, abin da aka yi wasulci da Annabi Nuhu alaihi salam, wallazi auhayna ilayka, da kuma abin da muka yi wahayi zuwa gare ka kai Annabi Muhammad, kuma wasaina bihi Ibrahim wa Musa wa Isa, da kuma abin da muka yi wasulci da Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Annabi Isa da shi, duka shari'a ne na addinin Musulunci.
Me aka umurce su da shi? An aqimu dina, su sayar da addini, akan su sayar da addini, wala tatafarraqu fihi, kada su zamanto suna masu rarraba a kai. Kabura alal mushrikina, ya girmama akan mushrikai, akan 'yan bokaye, akan masu sanya wa Allah kishiya, ma tad'uhum ilaihi, abin da suke kira zuwa ga Allah da shi ya munana. To amma mu duba yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya fayyace mana wanga aya, amma duk da haka sai ka samu mutum sai doki sunan Annabi Muhammad yana neman tuwo, amma sai ce shi yana bauta wa Allah. Ya doki sunan Annabi Muhammad yana barna, kuma sai ce wai shi jikan Annabi Muhammad ne, wai shi sharifi ne. Amma kuma inda a ce shi sharifin gaskiya ne, ko waliyin gaskiya ne, ko mabiyin Annabi Muhammad na gaskiya ne, ya kamata ya zamanto duk abin da zai yi yana da dalili daga hadisan Annabi Muhammad ko daga Alkur'ani. Domin in dai gaskiya hakikanin mai shin kakan jikan Annabi Muhammad ne, to ba zai wani abun da ba ya samu dalili daga sunnan Annabi Muhammad ko Alkur'ani ba ne. Domin Allah ta'ala ya gaya da Annabi Muhammad da sahabban shi ya ce fastaqimu ilaihi, ku daidaitu zuwa ga Allah, wastaghfiruhu, ku nemi gafaran shi Allah. To idan ba daidaitu ga Allah ba, ya za ya nemi gafaran Allah kuma Allah ya gafarta mana? To don haka bin son zuciya ko fifita wani shehu ko wani shehu ko wani malami ko wani muridi ko wani Ustaz ya kawo ma bayi wani abu salon ibada da niyan cewa na neman kusanta ga Allah ne, in dai ba daga sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ba ne, ba daga Alkur'ani ba ne, to wallahi aikin banza ne. Wannan daidaituwan bai zamanto daidaituwan kamar yadda Annabi Muhammad ya faɗi ma wannan sahabi ba. Don Allah ta'ala ya ce falizalika fad'u, domin haka ka yi kira, wastaqim, ka daidaitu, kama umirta, kamar yadda an ka umurce ka, wala tattabi' ahwa'ahum, kada ka bi son zuciyarsu. To yau son zuciya shi ke sa kaga an sanya ma Allah kishiya, ko an kawo wani salon ibada wanda ba koyarwa ba na Allah, ba koyarwa ba daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan son zuciya ne. Kuma idan ka fito fili ka bayyana ka ce son zuciya ne, su waɗannan malaman nan wallahi sun san kamar lalle abin da kake fadiwa gaskiya ne, amma ba sa iya fitowa su zo su gaya ma mabiyansu kamar abin da waɗanda ke fadiwa gaskiya ne. Me yasa? Saboda son zuciya ya rinjaye su. Sun riki son zuciyarsu ya zamanto ubangizannansu fiye da Allah. Su faɗi gaskiya su futa, su faɗi gaskiya su samu rahaman Allah. A'a, sun gwammaci su saya kan karya in dai su kaskanta ne a gaban jama'ansu, ko kuwa su nuna cewa abin da su wani suka faɗi shine gaskiya, mu namun nan ba gaskiya ba ne, muna neman tuwo ne. Suna ga kama a gara dai a mutu da kaskanci. To shi Allah ce afara aita man ittahaza ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilm. Shi baka gani ba ya kai Annabi Muhammad, baka da masaniyan cewa man ittakhadha ilahahu hawahu, wanda ya riki son zuciyan shi ya zamanto ubangijin shi, wa adallahu Allahu ala ilm, ya batar da shi daga barin ilimi ma sam, ya bar cikin duhu na jahilci ba. To don haka ya bayan Allah, mu sanin cewa mutum ka yi ƙoƙari ka daidaitu kan koyarwa na sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da kuma na Alkur'ani. Duk abin da za ka yi, in dai bai zamanto koyarwa na Alkur'ani ko sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ba ne, komin yawan shi, komin ƙoƙarin da ka yi, komin fama da ka yi, ka tashi gobe kiyama Allah ya ce da kai wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Domin ba Allah ne umurce ka ba, ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar da kai ba, abin da yake nan ma anzalallahu biha min sultan. Shi yasa abin da muka fanna muka kuskure Allah ya fi mana, wanda muka fi zaman to daidai Allah ya ba mu ladan shi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam tasliman kaseera.
Aktafi bi hadha alqadr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.